Siyasar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ɗauki ɗumi, ko ma na ce ta soma tafasa, sakamakon wasu bayanai da suka nuna cewa kowane lokaci daga yanzu Gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Waɗannan rahotanni sun yi ƙarfi ne a ƙarshen mako bayan wasu jigajigan 'yan siyasa da makusantan gwamnan sun fito fili inda suka yi ta kiraye-kiraye a gare shi da kuma ubangidansa na siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ya kamata su ja su zuwa jam'iyyar ta APC. Suna masu cewa shigarsu jam'iyyar mai mulki zai kawo alfanu sosai ga zaman lafiya da ci gaban jihar ta Kano. Makusantan Gwamna Abba da ke kan gaba wurin waɗannan kiraye-kiraye sun haɗa da babban jami'in tsare-tsare da karɓar baƙi na gwamna, wato Chief Protocol Officer Abdullahi Ibrahim Rogo, da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa, da shugaban majalisar dokokin jihar ta Kano Jibril Ismail Falgore. Waɗannan 'yan siyasa da magoya bayansu daga yankunansu na Rogo da Dawakin Tofa sun gudanar da taron manema labarai a ƙarshen mako da suka yi kira ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir su ja su zuwa jam'iyyar APC. Hasali ma rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan majalisar dokokin jihar ta Kano da dama da kuma 'yan majalisar dokokin tarayya daga jihar sun bayyana aniyarsu ta shiga jam'iyyar APC, inda suke jira gwamnan ya jagorance su zuwa cikin jam'iyyar. Sai dai wannan yiwuwar sauya sheƙa ya bijiro da batutuwa da dama, sannan zai iya sauya lissafi da yawa a game da siyasar ta Kano. Kana akwai manyan tambayoyi kamar shin Kwankwaso ne yake son tura Abba APC kafin ya bi shi daga bisani? Ko dai Abba ne yake son yin gaban kansa ba tare da sahalewar ubangidansa ba? Idan hakan ta faru, a iya cewa ya ci amanar mai gidan nasa? Kuma idan ya shiga APC kuma jam'iyyar ta bashi takara, shin Kwankwaso zai tsayar da wani ɗan takara a NNPP domin kawar da Abba? Shin ma mecece makowar jam'iyyar NNPP wadda Abba ne kaɗai gwamnanta a faɗin Najeriya? Sannan mecece makomar jigajigan 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano irin su tsohon Gwamna Abdullahi Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau, wanda yake ta fafutukar ganin ya tsaya takarar gwamna a zaɓe mai zuwa, da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Nasiru Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo idan Abba ya koma APC? Tuni dai wasu bayanai suka nuna cewa da zarar gwamnan ya shiga APC za a ajiye mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam domin ɗaukar Murtala Sule Garo domin su yi takara tare a zaɓen 2027. Sai dai wasu na ganin hakan ma zai iya yamutsa hazo, ganin cewa akwai waɗanda ake ganin sun fi shi cancanta da mukamin. Masana harkokin siyasa na cewa shigar Abba jam'iyyar APC zai kawo ƙarshen rigimar da ake yi a kan masarautar Kano, inda a halin yanzu ake da sarakuna biyu. Kazalika ana gani hakan zai yayyafa wa siyasar jihar ruwa, kasancewar gwamnan mutum ne mai sauƙin kai da ka iya tausasawa don biyan buƙatun mutane da dama. Amma fa wasu na ganin muddin ya raba gari da Kwankwaso zai faɗi babu nauyi, domin kuwa shi ne ya daɗe yana kare shi daga mutanen da ake yi wa kallon kuraye a siyasar jihar Kano waɗanda ka iya cinye shi a siyasance. Wataƙila babu wanda zai fi jin daɗi idan Gwamna Abba ya shiga APC kamar shugaban Najeriya Bola Tinubu, domin kuwa hakan ka iya ba shi damar lashe jihar a zaɓen 2027 idan ya sake tsayawa takara.